Najeriya Janar Ibrahim Babangida ya nemi gafara al'ummar ƙasar nan dangane da soke zaɓen Chief Abiola da ya yi a shekarar 1993, lamarin da ya kawo zazzafan zanga-zanga bayan da wasu mutane da dama suka rasa rayukansu dangane da wancan mataki. Majalisar Dokokin ƙasar nan ta yi gyare-gyare kan daftarin kasafin shekarar 2025 wanda gwamnati ta ce za ta mai da hankali wajen gyare-gyaren tattalin arziki da wadatuwa ga 'yan Najeriya.
Wannan magana kuma da ake yi ta wato kwaskwarima da aka yi wa kasafin kuɗi na bana a majalisa, don ka bi shi a hankali za ka tarar cewar wato mafi yawan kuɗaɗen an ɗebe su ne daga abin da muke kira capital expenditure balance, to kuɗaɗe wanda za a ayyuka manya-manya kamar tituna da sauran gine-gine.
Ana ci gaba da karan batta tsakanin ahalin jam'iyyar APC da na NNPP tun bayan wasu kalamai da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya yi, sai dai ahalin Kwankwasiya sun bayyana domin mai da martani.
Audu Ciranci, shi yasa nake gaya maka, idan ka shirya mun shirya, Allah tsina uwan mai ƙaryar siyasa da mu da kai mu haɗu akan kwalta, tun da kura ce za ta ce da kare maye.
Duk da Allah ya sa mun haɗu da wasu mayu maciya amana magulmata wanda ba sa kishin Kano, ba sa son Kano, Allah kuma ya la'ance su ya kore su.
Masu sauraro, ku zo mu ɗunguma cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kasance. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya nemi gafara al'ummar ƙasar nan dangane da soke zaɓen da Chief MKO Abiola ya lashe a 1993. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamar da littafin da ya wallafa na tarihin rayuwarsa, wanda ya samu halartar kusan ɗaukacin tsaffin shugabannin ƙasa da shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ce lokaci ya yi da zai ba da nashi ba'asin kan abubuwan da suka faru da kuma matakin da suka ɗauka, ya kuma ƙara da cewa ya yi nadamar soke zaɓen 12 ga watan Yunin 1993. Kuma tsaffin shugabannin ƙasa irin su Janar Olusegun Obasanjo ya jagoranci bikin, yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama babban bako na musamman. Sauran bakin da suka halarci bikin sun haɗar da tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon da Abdulsalamu Abubakar da Goodluck Ebele Jonathan. Sauran sun haɗar da tsaffin mataimaka da shugabannin ƙasa irin su Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da Namadi Sambo da kuma Yemi Osinbajo wanda ya taliki a littafin. Sai dai duk da irin nadamar da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ke yi na rashin baiwa dimokuraɗiyya dama a zaɓen June 12, wasu ke ganin har yanzu talakawa na zaɓe daga baya su dinga da na sani, wanda majalisar dokoki ta yi gyare-gyare kan kasafin kuɗin shekarar 2025. A ranar Talata da ta gabata ne majalisun ƙasa Najeriya suka yi wa kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda ya shafi ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Wannan gyara dai ya janyo an ƙara wasu hukumomin gwamnatin kuɗi a yayin da aka rage wasu kuɗin da aka ayyana a basu tumfari. Ɗaya daga cikin gyaran da aka yi sun haɗar da ƙara kuɗin gudanarwa wanda a baya aka ware naira tiriliyan 14 zuwa naira tiriliyan 13.5, wato ƙarin naira biliyan 500. Sannan an rage kuɗin gudanarwar manyan ayyuka daga naira tiriliyan 22.9 zuwa naira tiriliyan 23.4, wanda shi ma ragi ne da ya kai naira biliyan 500. Abin tambaya dai shine, tattalin arzikin ƙasa na iya samuwa ga wannan kasafin kuɗi na wannan shekara? Tambayar kenan da na yi wa masanin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya, malami a jami'ar Kashere da ke jihar Gombe, Dr. Mustapha Kabara.
Wannan magana da ake yi ta wato kwaskwarima da aka yi wa kasafin kuɗi na bana a majalisa, don ka bi shi a hankali za ka tarar cewar wato mafi yawan kuɗaɗen an ɗebe su ne daga abin da muke kira capital expenditure balance, to kuɗaɗe wanda za a ayyuka manya-manya kamar tituna da sauran gine-gine wanda shi kansa tattalin arzikin zai gina a kansu, an kuma tura su wato gurare da suke kamar suka shafi harkar gudanar da gwamnati. Har kullum abin da ake faɗa shine shi wancan ɓangare na gudanar.
Da harkar gwamnati, abinda ake faɗa shine har abada so ake zamanto babu kuɗi a da yawa a wajen, zamanto gurin da za a yi kashe kuɗi akan capital expenditure ya zamanto a nan kuɗi suka fi yawa, domin ana ganin ta nan ne kawai tattalin arziki zai ginu ya tsaya da kafarsa. To amma idan ka duba kai la'akari da irin yanda Najeriya take, zaka tarar cewa talaucin da ake yi a Najeriya, inda kullum mutane suke ƙara zurmewa cikin yanayi na talauci, ba yadda za a yi kai wani kasafi ya zamanto kasafin nan idan ka yi shi zai zamanto capital expenditure ya fi yawa kuma ƙasa ta zauna lafiya. Dole yanzu 'yan Najeriya abin da suke buƙata shine wani tsari wanda zai tallafa musu su fita ko kuma su samu sauƙi daga cikin wannan halin talauci da ake ciki. In baka manta ba, alƙaluma sun nuna akan cewa kimanin mutum kaso 67 bisa ɗari na 'yan Najeriya suna cikin halin wato abin da ake kira matsanancin talauci. To ƙasa da take cikin talauci irin wannan zai zamanto idan har babu wani tsari da gwamnati ta shigo da shi wanda mutane za su samu walwala, kuɗi ya shiga hannunsu, su rayu, su ci abinci, su sha magani, su zauna lafiya. To idan ka ɗebi kuɗi ka je kana gine-ginen hanya da sauran abubuwa, za a wayi gari waɗanda za su yi amfani da waɗannan gine-ginen ko dai ba sa cikin hayyacinsu ko kuma baki ɗaya ma ko ba sa nan. Saboda haka wannan abu ba laifi ba ne a tsarin tattalin arziki, domin idan an yi haka kuma an bi kasafin yadda ya kamata, to mutane za su samu sauƙi. Domin idan ka duba a hankali ana magana an zuba kuɗi akan abin da ya shafi harkar fansho da sauran abubuwa. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Masanin tattalin arziki Dr. Mustapha Kabara kenan, malami a jami'ar Kashere da ke jihar Gombe. Amma 'yan Najeriya irin su Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na'isa na ganin wannan dai wani abin takaici ne na rashin inda ma ƙasar nan ke gaba kwan baya, inda ma a yanzu wasu ƙasashen duniya ke ganin ba ƙasa ce da za ta iya kawo wa kanta ci gaba ba.
In bayyana takaicina da bakin ciki yadda Najeriya take tafka-tafka al'amuranta, wanda har ana ganin kaman abin da take ba a ganin ta, amma yanzu gashi nan duniya ta sa Najeriya ido har ta gano matsalolinmu ba abin a haɗa kai da mu ne a kawo ci gaba ba a al'amura, saboda mu ba ma kishin kanmu, ba ma kishin ƙasarmu. Yanzu sakamakon wannan shugaban sojojin da za a je tsaro na ƙasashen duniya wanda za a yi a Canada, aka je neman biza, gwamnatin Canada ta ce kada a ba Najeriya biza zuwa wannan ƙasa, wanda har mai ba da shawara harkar tsaro Nuhu Ribadu yake cewa wannan biza a je a riƙe can ga gada. To wannan abin kunya ne, tunda muka lura da cewa harkar tsaron nan da muke da shi a ƙasar nan ba tabbatar da ingantaccen tsaro ba, in mun je me za mu faɗa?
Amma ba an ce shimfiɗa fuska ta bi ta tabarma ba, misali me ya kawo wannan tashin tashi na a ce ma ba za a ba wa shi shugaban sojojin wancan bisa?
To an mun je ba abin da za mu faɗa, saboda mu gare kanmu ba, mu tsare kanmu ba, mu daraja kimar mu ba. Kullun tsaro ya gagara, komai ya tsatsa. Zance za a je a faɗi achievement ɗin, ka faɗi ƙwarewa ka, ka faɗi ƙoƙarin ka, faɗi nasarar ka da sannan kuma an gano Boko Haram ga waɗanda suke financing nasu, har suke ɗiban yara suke horar da su a harkar Boko Haram. Yau gashi nan baya ba zani ana gyaran targaɗe karya ta.
Amma ba a ce wannan wani zargi ne wanda shi wato dan majalisa a can Amurka ya riga ya wannan zargi wanda babu shi a nan ma Najeriya?
Eh, to ai ka san ita Najeriya ƙasa ce wadda yake ba ta sanin darajar kanta, saboda in ta lura za a matsayin mu na uwa a Afirka, ya kamata idan an haska mana wani abu mu yadda da kuskuren mu, mu ne kawo gyara, kuma mu haɗa kai da wanda suke ganin kuskuren mu su ba mu ƙofar gyara, domin me? Saboda mu kare mutuncin mu, saboda har yanzu ba mu gane cewa mu uwa ne a Afirka ba. Wannan maintaining din bai ba, shi yasa mutuncin mu yake zubewa.
Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na'isa kenan, ɗan siyasa a ƙasa Najeriya. Idan muka dawo siyasar jihar Kano, wasu na cewa ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wasu kuwa ke cewa har yanzu babu wani abin da za a yaba wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma irin su tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC, Excellency Ibrahim Ahmad Umar, na cewa ko a yanzu za su ba wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf maki 100% ga irin hujjojin da ya zayyano.
Ba na jin a kafitanin gwamnonin ƙasar nan akwai gwamnan da yake a shekara wajen biyu aikin da Abba ya yi, duba da dududu mulkin bai yi shi ya fice na shekara ɗaya ba, an kai mu kotu a yi nan a yi nan domin a pressurizing din shi ya kasa komai, amma ya yi kolin ya kwantar da hankali su gaba da yi wa mutanen Kano aiki da alkhairai da ya kawo. Bari na baka misali, mai girma gwamnan jihar Kano zuwansa, na sha faɗa a baya, ɗalibanmu da suke a university mutum 7,000, miliyan 700 haka mai girma gwamna ya biya collectively, ya biya a iya Bayero. Haka muka biya Kano State University of Science and Technology Wudil, haka muka biya a University ta Jigawa, haka muka biya ATBU University of Maiduguri, Ahmadu Bello University. Collectively duk inda ɗalibanmu suke a Najeriya haka gwamnati ta biya. Mai girma gwamna ya sake initiating din free education, ya ɗauko uniform ya bayar kyauta, ɗalibai ake dafa musu abinci mai kyau a makaranta su, kuma ya ce punctuality, a riƙa zuwa da wuri. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauko dattijan arziki ya saka a ɓangaren pension board, aka saki kuɗi ba a yankewa Dukkan wani ɗan fansho kuɗi a ƙarshen wata zai ga kuɗinsa, kuma ya ba da kuɗi wajen biliyan 15, ya ba da biyar, ya ba da biyar, ya ba da shida domin a sallami jama'a waɗanda a gwamnatin baya sai ka ba da cin hanci da dama sun mutu.
Amma wannan za a iya cewa duk kawai a farko farko kuke ta yi fa, wasu na ganin har yanzu gwamnatin ta kuma yankan rake.
Ai ko wata ba a yi ba mai girma gwamna ya sake sahale kuɗi a ba 'yan fansho da dukkan zaka je ka ga fitilu na kan titi mai girma gwamna ya gyara 5 km. Duk inda ka je local government zaka ga wani gurin an gama, wani gurin ana kan yi. Dukkan general hospital na Kano ba inda zaka je baka ga aikin mai girma gwamna ba. Dukkan makarantun da Ganduje ilalata suka ga tarkon maciji, muna san muna nan muna renovating wasu, an gyara su. Saboda haka mun ɗebi malamai masu koyarwa 'yan bezda mutum 5,500.
Ba wai ga iya Excellency Ibrahim Ahmad Umar, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano, ke wannan yabo ba, shi ma mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ismail Murtala Zawa'i irin wancan yabo yake ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A madadin al'ummar jihar Kano muke ƙara godiya ga Allah, muke ƙara gode zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa kullum zuciyarsa take cike da tausayawa talakawan jihar Kano da al'ummar jihar Kano da yake shugabanta, yake wakilta, musamman masu aiki da kula da share titina na garin birnin Kano wanda suke aikin shara. Mai girma gwamna kullum ina jin koke-koken su, kuma ya yarda cewar sun yi wa Kano aiki, amma aikin gwamnati sai a hankali, ba a zargin kowa, ba wanda ya ci musu kuɗi. Gwamnatin jihar Kano ta samu abubuwa na bashe-bashe da aikace-aikace da biyan bashi da wanda har kullum gwamna Abba tausayin na ƙasa yake. Shi sa gwamnatin jihar Kano a zaman jiya na council ta amince a biya masu sharar titi kuɗaɗen su na wata 9 tun daga watan Yuni har zuwa watan wannan wata na biyu na wannan sabuwar shekara. Mai girma gwamna ya amince a biya mutum 2,369, su za a biya naira 20,000 20,000 sau tara a faɗin jihar Kano.
Amma Zawai, ba an daɗe ana ta jin irin roman bakan nan ba game da waɗancan 'yan shara, misali are masa?
Kwamishina na ma'aikatar shara Dr. Tahir M Hashim ya wallafa wannan a zaman council, ya yadda mai girma gwamna ya amince. Dama 'yan sharan nan an zo ana musu screening, ana ba su naira 20,000 20,000 dan a gyara akawun ɗinsu. Yau kowane ɗan shara akalla in ka buga naira 20,000 20,000 sau tara, kimanin kusan naira 200,000 kenan za a biya su ba kaɗan. Wannan abun duk ɗan shara na jihar Kano, ma'aikacin shara, zai shiga azumi da walwala, zai shiga azumi da jin daɗi. Gwamnatin jihar Kano za ta biya duka masu shara titi kuɗi na wata tara tara da suke bin bashi da ikon Allah.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Ismail Murtala Zawa'i, baya ga waɗannan kalamai nasa ne shi ma takwaransa Alhaji na Goda ya ci gaba da yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa wakilcin da gwamnan ya tura masu kula da haƙƙin mai saye a faɗin kasuwannin jihar Kano.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa ɗaukan mutane masu amana, masu kishi, wanda suka taimaki tsarin nan namu na Kwankwasiya babu dare babu rana, da addu'o'i da kayan aiki na jikinsu. Muna amfani da wannan dama muna gode wa Sani Gamba Inuwa, wanda aka yi wa chairman na Consumer Protection, wanda na Sabon Gari da Galadima. Wannan abin da mai girma gwamnan jihar Kano kai, a madadin al'ummar jihar Kano musamman 'yan Kwankwasiya, muna gode maka, muna yaba maka, domin shi Alhaji Sani Inuwa ɗin nan ɗan kishin ƙasa ne, mai son al'umma, mai kishin gwamna, mai kishin injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga 'yan uwanmu nan, aminanmu da yawa wanda aka ba su ciki, har da mai girma Munzali Abubakar Dambazau. Wannan ya kamata mu gode musu, mu gode wa mai girma
Amma me yasa ba za a bari a ga kamun ludayin su ba? Suna ganin ma dukkanin su sababbin yankan rake.
Irin su Alhaji Sani Gamba Inuwan nan, ai ko sabon yankan rake ne, mutumin da yake cikin kasuwa, ba za ka shigo da taliya lalatacciya ba, ba za ka shigo da mai lalatacce ba, ba za ka shigo da sukari ko shinkafa ko wani abu wanda yake lalatacce wanda za a cutar da al'umma, musamman sabulai da omo da shauransu wanda jiki yake tabawa. Wannan abin da mai girma gwamnan jihar Kano yayi, muna gode masa. Ba wanda ya isa ya shigo da shaddodi ko atamfofi masu ɗauke da sunayen Allah wanda ake yin irin wannan ɓata gari suke yi a baya a kantin Kwari da shauran kasuwanninmu. Bawa shi Munzali Abubakar Dambazau. To wannan abin mu gode wa Allah ne, mu gode wa gwamna.
An sa ƙwarya a burminta kenan.
Ai duk wanda ka ji muna maganarsa, magana muke ta 'yan kishin ƙasa, magana muke ta masu son al'umma. A madadin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, mai girma Ibrahim Abdullahi Waiya, muna gode wa gwamna, muna yaba wa gwamna, muna yi masa fatan alheri, muna addu'a mai girma gwamna Allah yi maka jagoranci, ya riƙe maka wannan mulki da kake taimakawa talakawa. Duk da Allah ya sa mun haɗu da wasu mayu maciya amana, magulmata wanda ba sa kishin Kano, ba sa son Kano, Allah kuma ya la'ance su, ya kore su.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, Alhajiji Nagoda. Mu je ga ziyarar da ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization Media and Social Media Abba Gida Gida ta kai wa kwamishinan yaɗa labarai don jinjina da kuma gabatarwa ƙungiyar kai Musa Magaji Gausu na guda daga cikin dattawan ƙungiyar, ga abin da yake bayyana wa kwamishinan.
Muna alfahari da mai girma kwamishina sakamakon jajircewarsa da ƙoƙarinsa da kuma nuna kishinsa ga mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, domin amanar da ya ɗauka masa a matsayinmu na 'yan ƙaramar hukumar Dala. Mu mai girma kwamishina ya fitar da mu kunya. Duk abubuwan da ake buƙata a yi ko a aiwatar a wannan gwamnati, mai girma kwamishina shi yake yi. An wayi gari mai girma kwamishina shi yake wayarwa da mu 'yan kafofin yada labarai ma kai akan yaya za mu yi siyasa ba da gaba ba, yaya za mu yi siyasa tsabtatacciya, yaya za mu yi siyasar da ba za mu ci mutuncin junanmu ba. Kuma alhamdulillah, mai girma kwamishina, al'ummar jihar wallahi a dan wannan lokacin da ka zo, mata na gida kamar inda ka ga wasu guda biyu ma matan gidan ne su, ba 'yan siyasa ba. Jin rediyo da suke suka gamsu da kai ma'aikaci ne kuma ka zo aiki, kuma abin da kake yi sai dai su ce maka san barka. Mai girma kwamishina, kamar inda na gaya ma, waɗannan ƙungiyoyi guda uku da muke a haɗa a nan, ƙungiya ta farko, kamar inda suka tashi suka gabatar da kansu, Kano sai abin da mai girma gwamna ya ci na da Ganduje, sakamakon zama da muka riƙa yi tare da su da fahimtar da su da muka yi a baya. Mai girma kwamishina, credit ɗin ba kai ya kamata ka ɗauka ba, to amma Allah da iga zuciyarka, kai kake da zuciya tsarkakakkiya, kai kake da yanda za ka yi kaga ka sama mana credit mu 'yan ƙaramar hukumar Dala. To mai girma kwamishina, mu kishin gwamnatin muke da kuma ƙaunar namu, shi yasa na ga to me zai hana, tun da Allah ya kawo ka a matsayinka na mai kishi mai son ci gaban jihar Kano, in ɗauke wannan credit daga gurin gwamna, daga waɗancan mutanen, mu kawo maka, domin Dala tushen birni kuma 'yan Dala kafin da mu kunya.
Musa Magaji Gausu na kammala wannan jawabi ne, shi ma kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya ɗora da cewa.
Ko ni a ofis ɗina ina tabbatar muku da cewa na yi muku gurbi, kuma in an tambaye ku da kai yanzu an ce muku wane ne uban gidan a wannan jihar, ku ce ɗan gwagwarmaya Wayya. Kun zama 'yan gida kuma mun karɓe ku kuma hannu bibiyu. Ana maganar wasu yau za su kwana a ofishin jam'iyya, na ɗau nauyin abin da za su ci na yau da daddare da gobe da safe. Duk wani abubuwa da ya kamata na tsare-tsare zami tare da ku, kuma na ga buƙatar da aka zo da ita, kuma in Allah da zan sanar da mai girma gwamna don ya sa albarka a cikin tsarin, sannan mu zo mu yi shiri da ku na yaushe ya kamata ku shigo ku da al'ummar ku gabaki ɗaya kan mara maraba da ku cikin wannan tsarin. Muna maraba da ku na ganewa da kuka yi tun yanzu, kuma kuka gane inda jirgin Annabi Nuhu yake, kuma muka yadda bi muku gurbi a ciki. Ku kun san dai jirgin Annabi Nuhu in ka riga ka shiga shine ka tsira. Wanda ya gano wani kumfa ya je wajenta, kun san halaka yake. To da can kuna tare da kumfa, kuna ganin kamar wannan kumfar za ta yi muku. To amma dai mune muku barka da Allah ya sa yanzu ka samu wannan fahimtar, kuka gane ba maganar cewa sai abin da wane ya faɗa, domin wanan dama ba shi yake faɗa ba. Yawa shi isa muke alfahari da gwamnatinmu. Mu gwamnatinmu, in ka zauna da mai girma gamna ka yi magana da shi, ka tafi ka kwanta ka yi magana da mutumin da yake cikakken mutum, domin ko ina ya shiga, ko ta ina ya zagaya bayan ɗakinsa, ba wanda zai saukar da shi daga abin da ya tsara.
Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya kenan yayin ziyarar da ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization Media and Social Media Abba Gida Gida ta kai masa ziyara ofishinsa. Kamar yadda aka sani, kowane lokaci wakilcin ƙananan hukumomi wasu na cewa son barka, wasu kuwa sai dai su ce sun ji a makwabta kan sharɓar roman dimokuraɗiyya. Al'ummar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir na cewa Honorable Sani Adamu Wakili riba suka ƙirga ba faɗuwa ba. A cewar matashi Ibrahim Murtala Ibrahim, shugaban ƙungiyar Wakili Awareness Forum wa kuma shugaban Kano State Youth Awareness Forum.
Na ji wasu 'yan baranda, 'yan aike, 'yan karnukan farauta sun zo suna ta cewa wakilin al'ummar Ungogo da Minjibir ya gaza, suna cewa ba wani abu da ya tsinana. A shekara ɗaya da rabi da ya hau mulki, abubuwan da ya yi, ina gaya maka, za ka yi tunanin wani sanata ne ko gwamnan jihar Kano. Daga hawansa a ɓangaren ilimi ya raba wa mutane sama da 1,000 JAMB a Ungogo da Minjibir, ya ba da tallafi na NECO da aka biya wa yara da suka faɗi qualifying, ya gina block block na primary a Rijiyar Zaki, ya gina a Minjibir, sannan a secondary school ma ya gina a mazaɓar Zango, sannan an kaje Rijiyar Zaki ma da Tudun Fulani duk ya gina block block, ga borehole mai amfani da hasken rana a Ungogo da Minjibir, sannan ya kai motion na ƙudurin makarantun nan na kiwon lafiya, sannan ya kai motion na makarantu domin koyawa mutane sana'o'i da za su dogara da kansu.
Wai a ce wakilcin tarayya Ungogo da Minjibir kusan ku ne ma koma baya a jihar Kano.
Haka dai suke faɗa. Kasan mutane ne da mutum ya je ya kai kasuwar buƙatarsa, ya ce a sayi mai buhun shinkafa, an siya, matarsa ta haihu an bashi 20,000, gobe ya je, gobe ya je, jibi ya je. A lokacin da ya kai buƙatarsa aka gaza masa, an ce al'umma ne a gaba, kawo buƙatar al'umma a maka, amma ka gaza kawo buƙatar al'umma, ka kawo buƙatar kanka. To ai wakili ba wakilin ka ba ne kawai, wakilin al'umma Ungogo da Minjibir ne. Abinda muke kira ga waɗannan mutanen 'yan baranda, 'yan aike, karnukan farauta, ku turo da ayyuka da kuke buƙata a unguwarku, a mazaɓarku, a yankinku. In Allah da wakilin al'umma zai share muku hawayenku. Amma kun zo kuna ta wani hayya hayya, wai waye waye, ba komai ba waye, sai dai in kai makaho ne. Ina gaya maka, a shekarar da ta gabata wakili ya raba mashina da motoci a ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir. Kai, abin da sai wanda ya gani wallahi. Kuma a yanzu nan ba da jimawa ba za a raba wani, za a ƙara empowerment domin musamman mata da suka koyi sana'o'i kafin kamfen. Wakili ya yi alkawari zai yi wa mutane 1,000 empowerment da za su dogara da kafafuwansu. Amma ka ji waɗannan 'yan baranda, 'yan karnukan farauta sun ma rasa abin faɗa saboda 'yan aike ne ko kasuwar buƙatar ku. To a gaya muku, yabon gwani ya riga ya zama dole. Wakilin al'umman Ungogo da Minjibir, ka ringa yi, ka ci gaba da yi, in ka gama ka karya kujerar Kano Central in Allah yadda ta kashe.
Matashi Ibrahim Murtala Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar Wakili Awareness Forum WAP, kuma shugaban Kano State Youth Awareness Forum. Martani a siyasa ba sabon abu ba ne muddin aka taɓa ubangidan ɗan siyasa. Hajiya A'in Jafaru Fage jagabar ya fajan mayafin amana tana wani kashedi tare da cika da ɗimbin mamaki bisa wasu kalamai da shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas ya yi.
Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya bamu tsarkakakken gwamna a jihar Kano. Ɗan asali, ɗan dangi, ɗan daba jikan dabo, jinin dabo wanda zai iya sarki a Kano. Ina kashe dan ta maka Audu Ciranci, Audu Gudu, sarkin taɓargaza. Butuli irin na siyasa wanda aka daina magana a majalisa da turanci saboda kai. Ka zo ka yaga rigar masu alfarma waɗanda suka yi maka halacci, to ba mi mamaki ba tunda daman halinka ne. Ka yi wa fiyayyen halitta bare mutum.
Amma me ya kai wannan magana? An taɓa ganin shugaban jam'iyya ya tafi wata majalisa a ce wai ana kuma turanci ko kuma an dawo Hausa?
Abin da nake so da kai, wannan butulin siyasa Audu Gudu sarkin taɓargaza taɓa mahibba da kima da daraja ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf E kuma da aka yi masa kashedi kuma ake neman sa a gaban mahukunta izuwa i maimaita abin da ya faɗa. Ya ce da mahukuntan su ne Najeriya kai asuwa kiyashi a jirgi. Audu Ciranci butulun Ubangiji, kai ko ba ma guje ba zai aikata.
Wai amma Hajiya, abin babu daɗi, ku kun manta irin abubuwan da kuka dinga gaya wa iyayen gidansa a baya.
Ai ba ma shiga personal ɗin mutum, mu ba mu taɓa shiga personality ɗin mutum ba. Dan haka na gaya masa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kamar ya kenan?
A siyasa kenan, in ya isa ya fassara. A baki ya san abin da zai faɗa, bai san wanda za a mai damar ba.
Cewa shine dodon ku fa a wannan harkar, ba wanda kuke so ku mayar da martani wai sai shi.
Ai duk mutumin mu sallama shi muka yi a duniya, wanda ya ce da Allah ko ya yadda ko bai yadda ba, wanda ya ce kada Allah ya kiyaye, wanda ya ce shi baya ma tsoron gamuwarsa da Allah, ka ce kada Allah ya kiyaye, me kake nufi? To yanzu wannan mutumin ka ɗauke shi mutum?
An tauna wai tsakuwa dan aya ta ji tsoro, wanda kuma ba an ji kun ce za ku tauna goro, za ku yi wuji wuji, za ku yi, za ku yi, za ku yi.
Alhamdulillah, mu gora muka ce mu wajuju, mu ba mu taba Allah ba, mu taba mutuncin mutane ba, kuma ba mu taba fitowa mun yi wa mutane kage da kaharu da shaidar zurba. Kuma dan haka nake so in gaya maka Audu Ciranci, dan haka na gode wa mawaƙin nan da ya ce Abba ya cika garzo, komai ake buƙata yayi, yana ta aiki gwamna, ku kuma kuna ta ihun banza. Dan haka saboda su bulla maka irin ta Audu Ciranci, mai girma gwamna ikira musamman yau ice a tsaftace bakunan yan midiya, ai training din mu, ko me za a yi masa, kada a shiga personal din abin. Kai ba kamilin mutum adali mai haƙuri ba, waye zai yi wannan? To saboda haka Audu Ciranci, shi yasa nake gaya maka, idan ka shirya mun shirya, Allah tsina uwan mai ƙaryar siyasa da mu da kai mu haɗu akan kwalta, tun da kura ce za ta ce da kare mayi. Kuma na so in sake gaya maka Audu Ciranci, wallahi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba shi da faifan bidiyo na Allah wanda rai ba a taɓa yi mai ba, kuma Allah da ba za a yi mai ba. Kamata dini ta dana abin da kai za a yi maka, ka saurari sakayyar Ubangiji.
Hajiya Ayin Jafaru Fage kenan, jagabar iyafa jan mayafin amana, jakadiyar sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi. Wanda da kalamanta za mu ja labulen shirin a wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.